To masu sauraro, barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.
Labarun kamar yadda muka same su. A cikin labaran za ku ji ƙungiyar Serap da ke ƙoƙarin tabbatar da adalci ta maka CBN, wato babban bankin Najeriya kenan, a kotu kan umarnin bankuna a dangane da ɗiban bayanan kwastomominsu a kafar sada zumunta. Sannan rikicin Sudan ya cika kwanaki 100 ba tare da an kawo ƙarshen shi ba. Haka zalika, mahukunta a Iran sun soke wani bikin fina-finai akan wata fosta da aka buga na wata jaruma a ƙasar ba tare da ta sanya hijabi ba. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Ƙungiyar da ke fafutukar tabbatar da adalci a harkokin mulki, wato Serap kenan a Najeriya, ta ɗauki mataki bisa shari'a yayin da ta maka babban bankin Najeriya a kotu saboda umartar bankunan ƙasar da su riƙa ɗiban bayanan kwastomominsu ta kafafen sadarwa na gizo, wato na yanar gizo, domin tantancewa. Cikin wata sanarwa da ƙungiyar Serap ta fitar, muƙaddashin daraktanta Kolawole Oluwadare ya bayyana cewa sun shigar da ƙarar ce bisa neman kotu ta yi amfani da doka wajen dakatar da babban bankin daga wannan aikin da bai kamata ba. Serap ta ci gaba da cewa wannan mataki ya saba dokar ƙasa, don haka ya kamata a goge tsarin kwata-kwata daga doron ƙasa. Matakin ƙarin kuɗin makarantu a matakai daban-daban wato a Najeriya ya harzuka iyayen ɗalibai, wadda ke zuwa sakamakon tsadar rayuwa da ta kai ƙololuwa a ƙasar da ke yammacin Afirka, lamarin da ke da nasaba da cire tallafin man fetur da kuma ci gaba da faduwar darajar takardar kuɗi na ƙasar, wato naira. Baya ga tarin makarantu masu zaman kansu da suka yi wannan ƙari, su kansu makarantun gwamnatin tarayya da ake kira Unity Schools sun zamo 'yan gaba-gaba wajen ƙara kuɗaɗen karatu. Kamfanin dillancin labaran Najeriya, wato NAN kenan, ya ruwaito cewar daga naira 45,000 da sabbin ɗalibai kan biya a baya, yanzu farashin makarantu na Unity Schools ɗin ya koma naira 100,000. Kamfanin dillancin labaran na NAN ya ruwaito cewar iyaye suka wato sun harzuka da abin da suka kira yaudarar da gwamnati mai ci yanzu ta yi musu na shan alwashin samar da ilimi ga dukkanin 'yan ƙasar, amma maimakon haka waɗanda ke cikin makarantar ma wahala ko kuma tsadar na neman fitar da su. Rikici ya ci gaba da ta'azzara a Sudan tun daga jiya Lahadi, wato tun daga wato a wannan rana, a daidai lokacin da aka cika kwanaki 100 cir da barkewar yaƙi tsakanin sojoji da rundunar sa kai na ɗaukin gaggawa ta RSF, duk da ƙoƙarin da ƙasashen Afirka da na duniya ke yi na lalubo maslaha. Wannan rikici ya barke ne a ranar 15 ga watan Afrilun wannan shekara, a daidai lokacin da aka fara kokawar iko tsakanin sojojin ƙasar da na RSF, abin da ya sanadin raba mutane sama da miliyan 3 da gidajensu, ciki har da sama da 700,000 da suka tsere zuwa ƙasashen ƙetare. Ƙasashen Saudiya da Amurka sun yi ƙoƙarin samar da wato hanya ta tsagaita wutar har sau uku, amma abin ya ci tura. Abin da ake ƙoƙarin ganin cewa dai yanzu kenan an ci gaba da yi saboda a samu maslahar. To a Iran kuma, hukumomin ƙasar sun hana wani bikin nuna fina-finai wato a sanadiyar da aka fitar da wata fosta ɗauke da wata jaruma ta ƙasar ba tare da ta sanya hijabi ba. Kuma haramcin ya zo ne bayan da ƙungiyar masu shirya gajerun fina-finan ta Iran, wato ISFA, ta fitar da wannan haramtacciyar fosta wadda ke nuna 'yar fim ɗin kuma 'yar ƙasar Iran Susan Taslimi da ke cikin fim ɗin mai taken Mutuwar Yazdegerd na shekarar 1982. Ministan al'adun ƙasar da kansa ya ba da umarnin haramta bikin na fina-finan na ISFA na karo na 13 a sanadiyar fidda wannan fosta mai wannan hoto na mata da bata sanya hijabi ba. Sanya hijabi dai da rufe kai da wuya ya zama wajibi ga mata a Iran tun a shekarar 1983, jim kaɗan bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979.
Jami'ai a tsibirin Rhodes na ƙasar Girka sun kwashe dubban mazauna yankin da kuma 'yan yawon buɗe ido ko kuma shaƙatawa daga ƙauyukan da ke kudu maso gabashin tsibirin Aegean, inda suka kwashe kusan mutane sama da 30,000 zuwa inda ya kamata, inda wutar daji ke ci gaba da mamaya a rana ta biyar. Iska mai ƙarfi da kuma yadda wutar ke tafiya daga tsakiyar tsibirin zuwa gabar teku ya haifar da matsanancin zafi, abin da ya sauya yanayi, kamar yadda kakakin hukumar kashe gobara Vasilis Vatokinas ya shaidawa manema labaru. Vatokianis ya ƙara da cewa wannan batu ya wuce a ce abu ne wanda za a iya shawo kansa ko gobe ko jibi, domin abin ya ƙarfafa. Ya ƙara da cewa ana sa ran dai kwashe mutane 1,200 daga ƙauyen Pefki, Lindos da kuma Kalathos.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.